Akwai batun magabata ba a iya
Akwai tambaya ɗaya da zan ma inda hali ka ban dama maka tambaya ƙwaya ɗaya ƙarƙashin wannan. Akwai hadisin da na san kakan yawaita karantawa, wanda na taɓa jin wani lokaci, wannan ba da kunna ya ji ba, sai dai an ce wani ɗalibi ya gaya mana, ce ban gamsu ba, ya kawo min kaset ɗin, har yanzu bai kawo min na ji ba, na cewa wanda na san shine asalin hadisin da aka riƙe na da'awar, kuma akan sa na fara ba sai da ya ake alaikum umara yuqarribuna shiraran nas wa yu'akhiruna sala'an mawaqitiha faman adraka dhalika minhum fala yakunanna arifan wala shurtiyan wala jabiyan wala khazina. Sheikh Muhammad Nasir fala kashi a cikin sahiha, amma lalle an ce ka raba cewa ɗayan biyu a kawallin, ko wanda ya ce da ifi ne sai dai shine da ifi, ko wanda ya ce mai rauna sai dai shine mai rauna. Wannan hadisi kuma mun riga mun yi bahasi akan hadisi ne da bai inganta ba. So ina ga in mun fara walwal don yadda muka fahimci da awar da kuma binciken da na yi, wannan iya daga cikin kashin baya da aka gina akai. So na fahimci wannan.
Baya daga cikin kashin baya. Wannan baya daga cikin kashin baya. Lalle wannan hadisin ka sha jin sa a wajena.
A ba na shaji ba ne, ba na shaji na ji kauli ɗaya an nasa ba, amma bayan nan ba zan jingina shi, zan ce an gaya mini.
ba. Kai baka ka ji Ya ka san shine kashin baya?
Sai na ce sai tambaye ka. Abin da ya san faɗi wannan shine na yi munakasha da wasu ɗalibai na ilimin da suke a tundin karatu a wurin tun farkon fitowar fikira din a gare su can. Don haka na ji wannan tun a lokacin a bakin su kuma da marja'in, sai yanzu na yi dirasa akan hadisi din, abin da malamai suka rubuta akai. So da haka wannan shine in ka faɗi wannan kauli dan ina so in mun warware da shi hadisin, sai mu matsa gaba inda hali za su
Bari maka bayani. Na farko, shi wannan hadisin da muka same shi ya kai shekara 5.
Na'am.
Kuma a yadda na Malam Nasiruddin Albani ya sahaha shi a baba ta farko, ya ce isnadinsa ingantacce ne. Muna nan muna karantawa kuma muna ba da fatawa a cikin karatu har tsawon shekara 3 da wani abu ko 4. Sai bara kusa da azumi sai muka samu wani littafi, An-Nasiha fi Tahzibi Silsila As-Sahiha. Ka gane ko? A ciki sai muka samu ya ce munkarun jiddan. Da muka zo muka karanta wato ainihin yadda ya bibiyi sanadin, ya zo ya gano cewa munkar ne jiddan. Mun gani, sannan muka zo muka ga akwai wata magana da ya yi kama akwai contradiction. Ya ce da za ka rantse da Allah, Abdullahi bin Mubarak bai faɗi wannan hadisin ba, Qatada bai faɗi wannan hadisin ba, Abu Sa'id bai faɗa ba, Abu Huraira bai faɗa ba, da ba za ka yi ba.
Abu Huraira. kafara
To sai daga baya kuma ya ce magana mafi inganci shine, ko kuma magana mafi tabbas shine, wato wannan hadisin riwaya ce daga Mahadi, daga Abu Huraira, daga kaza kaza. Ka gane ko? Ya sake tabbatarwa Abu Huraira. Sai muka ce to wannan tun da mu ba malaman hadisi wani muna buƙatan tambaya. Sai muka ajiye littafin, muka kira shura na waɗanda suke iya yin wa'azi a cikin mu gaba ɗaya. Muka tsaya muka ce ga wani littafi da muka tsinta akan wannan matsala ɗin. Sai wani ya ce a'a, shi Nasiruddin Albani yana da akwai sabon nuska, ita ce ba ta gurin ku. Ya yi tambihi, ya nuna cewa wannan sanadin da ya inganta ba shi ba ne yanzu, sanadi ne hasan a iyaka fahimtarsa. Saboda haka sai ɗauko mana wani littafin, sai muka duba, sai muka ce to kila ko wannan nakadin ko dai wani nakadi, yanzu shi kuma sai ya dawo matsayin hasan. Don haka sai waɗansu suke dogara da wannan Annasiha fi Tahzibi Silsila, sai suke nakadawa saboda shi bai yi magana akan ɗaya sanadin ba. Mu kuma sai muke musu raddi akan a'a ba haka ba ne, Nasiruddin Albani ya sake cewa hasan ne. Daga baya sai muka samu wato ainihin Sahih Ibn Hibban a ciki, sai muka samu wannan
na Sheikh Shu'aib Arnaut yana na zo da shi shi ma.
Sai muka samu wannan hanyar da shi ma Nasiruddin Albani ya ce wala Allah shi din zai mai da shi hasan, shi ma ya samu matsala wannan cikin wata 2 da suka wuce. Saboda haka sai muka tara har yanzu ne masu wa'azi muka sallami wannan hadisi.
Okay, amma an gaya wa jama'a?
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah. Dalili a yi haƙuri, akwai wani lokaci da wannan ya daga cikin iyaye a nan wurin wanda 'ya'yansu suka samu jarrabawa a gidansa muke zaune, daga cikin 'yan uwa ahlus sunna, jazakallahu khairan. Mun taɓa zama a nan falo da wasu ɗalibai na musan sai ce hadisin bai inganta ba, su suka ce a'a, ai an ce me ya inganta kaza kaza kai. To a lokacin duk maganar bata wuce ina ga
Na daɗe na kaga tun Sha'aban muka samu an nasiha. Mun zo Abuja lokacin na jin mun zo ko nan garin ne ko ta ina ne dai, mun zo Kano sai muka samu littafi.
Na'am.
Sai muka je muka duba a Sha'aban din ne muka yi wannan zaman. Daga baya aka kawo mana wannan sabuwar nuska ta Nasiruddin Albani, sai muka ci gaba da ƙaryata wannan malamin saboda abin da muka gani Yawwa, sannan muka buga waya a yan uwa ɗalibai na jami'a, suka ce ba san wannan littafin ba.
a can wurin.
Wanda muka buga mashi ma ya ce wannan littafin su ba su taɓa ganin sa ba, kuma littafi in dai karɓaɓɓe ne a Saudiya Zai shigo. In kaga bai shigo ba, to malamai ba su amince mushi ba. Amma dai mutanen da suke iya yi wa Nasiruddin Albani na kadi, sai ba mu sunaye guda uku, babu sunan shi. Saboda haka sai muka samu ƙarfi. To muka zo har bayan wannan sallan, babban sallah, sai muka samu wannan na Shu'aib Arnaud ɗin. Sai muka ce to abin da ma Nasiruddin Albani ya dogara, tun da shi Yawwa, yana daga cikin wannan, sai muka ajiye shi.
yana da yayi magana. To dama na yi sha'awar mu yi magana a kan wannan ne saboda akwai maslahar da insha Allah za ta fitowa a cikin wannan. Bisa ga fahimta ta, zai na iya kuskurewa, mafiya yawa daga cikin ɗalibai da suke iya ɗaukar wannan tunani ko fikira din, jazakumullahu khairan. Wajibi ne kai mutum na farko kyakkyawan zato akan duk abin da ke koda ka saba da shi. Yawa, sai dai sabanin haka ya bayyana ma, dole ka masa kyakkyawan zato. Lalle da dama na san abin da ya sani shi aka ba su fahimci haka ba. To akwai da zaka masa bayani, sai ga mutum bai ma san hadisin ba, amma sai ya ce a'a, an ce daidai ne. Kula ga wannan, lallai hakan zai amfani. Kuma jazakumullahu khairan. Dama shi sa na zo da wannan takardu, don na san yawanci da dama waɗanda ba su yi karatu mai zurfi ba yawanci wannan suke riƙe a matsayin makami. Yawa, kuma alhamdulillah mun dan yi magana akai na cewa lallai hadisi bai inganta ba, da sahihi na Ibnu Ibana da shi wancan din. Sannan kuma akwai kauli ma na malami kwadi wanda ba buƙata, tunda mun yi tafaki akai, mu tsaya mu yi doguwar magana, sai mu tafi zuwa ga abin da zai amfane mu insha Allah.
Na'am.
Ai kai nake jira da mai za ka karanta fatawa din.
Ne muna magana ne akan cewa su malamai sun yi bayani akan abin da ya shafi aikin gwamnati, su magabata. Don haka ba za mu iya barin magana su ba.
Ya haƙuri, wannan hadisin akwai kaset da kai ka sarrafa fili cewa wannan hadisi kuji bai ci bai inganta ba?
Ni ƙwarai da gaske.
To don dalili akwai dan uwan da na yi difa'i gare ka, ba a babin yabo ba. Na ce, ya ce ka san bai inganta ba, ma kun ɓoye ne. Na ce a'a, ba ni son zargi. Kula ga wannan, ni zan yi farin ciki don gamsar da shi. Ina sha'awan a turo da wannan kaset din min babil ukhuwa, don wataƙila akwai abin da nake son ɗauki akai. Yawa, tsakani da Allah wannan shine.
Na'am. Ina jin ko jiya an tambaye ni a nan Bauchi.
Na'am.
Ina jin na yi magana, na yi bayanin wannan.
Okay.
Ko jiya a karatun da muka yi.
Okay,
na yi bayanin wannan hadisi. Eh, an rubuto min a wajen Eh, ko ka ji?
a wajen wa'azi wallahi ban ji ba. Mun ce wallahi ban ji ba. Da na ji, inda na ji matsayarka tabbatacciya.
Ina gaya maka cewa batun faɗa a cikin jama'a ko jiyan nan na faɗa.
Ok, wannan to ai na gamsu, wannan ba zan ma inkari ba. Wannan la yunkar, la yunkar, la yunkar insha Allah.
To sai saboda haka ci gaba shine bayani akan dangane da abin da ya shafi aikin gwamnati a fahimtar magabata da suka yi bayani. Ka yi wani magana ne da nake ganin cewa kamar ba haka ya kamata ba, cewa malaman da suka yi magana akan passport, idan muka ɗauki maganar su akan passport, kuma a aiki ma sai mu ɗauki maganar su mu bar na salaf. Da salaf sun yi magana.
Ba haka nake nufi ba, ba haka nake, ina ji baka nake nufi ba. Nace kullum idan za a yi magana, abin da nake ba da shawari, kauli rajihi. In muka ce ba kauli rajihi ba ne, kawai mu jawo wani ya ce kaza, to lalle zamanin da ya rayu in bai magana kan matsala kaza ba, zamani ya canja. Ba kuma malamin da ke kokon duk malaman sunna yawanci akan cewa environment idan ya canja, masail na na iya canja. Akwai wanda suke akwai wanda suke iya canjawa min babu takhfif ko wani abu mai kama da haka, saboda yanayin rayuwa. Kawai shi ne abin da nake nufi. Haka malaman da muka rayu da su muke musu zaton alkhairi min babin aqida wal ilm, mun fi zaton wataƙila su fi sanin waɗannan masail da zurfi, saboda su suka rayu cikin wannan environment da muke rayuwa da ikon Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Sai kawo bayanan nan.
A ai kai nake, ai kai na Wanne kawo?
Ni na kawo bayanai. Na kawo na Ibn al-Qayyim, ka ce da waɗannan ayoyi da wannan hadisan da na kawo, ka ce ba haka ka fahimce su ba. Zan so shi ma dama ka'idan munazara kenan. An kawo ayoyi, in ka ce ba haka ka fahimce su ba, sai ka kawo naka fahimta din. Kila Allah ya taimake ni sai in karɓi naka idan ya zama shine aswa.
Eh, wannan insha Allah ta'ala cikin abin da za mu yi magana zan iya bayani akai insha Allah ta'ala. Wannan fatawa ce ta Dr. Abdul Aziz bin Ahmad Al-Bajadi, udwi ne na hay'atu tadris na jami'a na Muhammad bin Saud al-Islamiyya. An tambaye shi ma hukumul amal ladal hukuma, hukumat al-kafira ma gaba ɗaya, hukumar ma gaba ɗaya kafira. Wannan shine kaiwa makura. Yace al'amal ladal hukuma al-kafira in lam yakun amalan bil qanun jaizun ma lam yakun fihi isa'a lil muslimina.
In lam yakun
In lam yakun amalan bil qanun jaizun ma lam yakun fihi isa'a lil muslimina aw i'ana ala zulmi muslimin aw kafirin. Aikin ya halatta matsar ba aiki ne da kanun ba. Kanun su ne dokokin da aka rubuta aka ajiye, za su shagaltar da mutane daga Qur'ani. Doka kaza, doka kaza, waɗannan su ne ake magana akai. Na'am, don wannan ma dace mu dawo kai mu magana akan bambancin tsakanin dokoki da kuma constitution. Hunaka farq bainahuma insha Allah. Ya halatta matuƙar babu cutura ga musulmi ko kuma taimako akan zalunci na musulmi ko na kafiri. Li'annahu amalan li ajli mal la li ajli khidmatihim. Saboda hidima ce don aikin.
Mutum ya samu abin da zai ci, ba wai don aiki ne bauta musu ba. Wa amma ina zo وإما إن كان أملا بالقانون فما كان فيه متعلقة بالمصالح المرسلة وهي لم يذكر.